Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da arzikin sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na littafin Yaƙin Duniya, littafi na bakwai wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kafin mu ci gaba da karatunmu, kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Sannan jama'a, a taimaka don Allah a dinga yi mana sharing. Don gaskiya zan faɗa muku, na daga cikin dalilin da ya sa wani lokaci ba ma ɗora littafi da wuri shine muna tsayawa wannan sharing ɗin ne. To in muka ce mu da kanmu ne za mu dinga yin sharing ɗin, abubuwa zai dinga mana yawa. So da Allah a ɗan dinga yi mana sharing, insha Allahu kuma idan ana yi mana sharing ɗin nan, za a ga cewa muna ɗora littafi kullum kullum ba tare da mun rage ko da kwana ɗaya ba ko kuma mun yi hutun kwana ɗaya ba. Saboda wani lokacin idan na tsaya yin sharing kuma ni aikina ba na yi sai da daddare. So in na yi sharing sai kuma ba zan samu lokacin rubuta littafi ba, kai lokacin karanta muku ba. To dalilin kenan da kuke ganin wani sai a ɗauki lokaci da yawa ba mu yi karatu ba. So duk daga cikin wannan ne. Amma idan ya kasance kun rage mana wani aikin sharing ɗin, so kun ga za mu samu sauƙi kenan. Da Allah a dinga yin sharing a Facebook, group group na Facebook da kuma group group na WhatsApp. Yauwa, to mun gode. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarki Ƙurungu da rundunarsa suka ɗunguma suka ci gaba da tsula gudu a cikin dutsen nan. Kowanne daga cikinsu yana tafiya ne na ko a mutu ko a rai. Tabbas zuciyar 'yan maza ta bushe. Ba sa jin tsoron komai, ba sa shakkar komai, kawai ba sa hango ko'ina sai nahiyar Shammace, inda za a yi ɗauki babu daɗi da miyagun aljannu na wannan daji. Kafin su isa ga tsimin dage, al'amarin Azifa kuwa, wato Ummu Iskandariya da yaranta kuwa, bayan sun kewaye wutan nan da suka haɗa domin jin ɗumi suna shan ruwan zuma, sai Azifa ta ce, ya ku yarana da ke muna da shauran lokaci, bari in ci gaba da baku labarin arangama ta da aljanin sanyi Sahibul Bardi da kuma aljanin zafi aljani Sahibul Nari da kuma jarumin jarumai. Sai ta ce, lokacin da aljanin zafi ya bayyana a gabana, tabbas sai da na girgiza, zuciyata ta buga. Ba komai ya sa ni tsorata ba face ganin tsananin munin aljanin nan, sannan ko ta ina wuta ne ke fita a sassan jikinsa, hatta takobinsa na wuta ne. Sai ya daka min tsawa ya ce, ke hatsabibiya, ke shaiɗaniya, lallai kin cika balbalin bala'i. Tunda kika iya karawa da aljanin sanyi Sahibul Bardi, kika yi nasarar wuce shi, tabbas kin cika jaruma kuma na jinjina miki. Sai kuma ya bushe dariya, sai da ya dariya tamkar ba zai daina ba. A ƙarshe ya ɗaure fuska ya kwarara ihu ya ce min, ke baƙar shaiɗaniya, lallai zan baki zaɓi guda biyu. Ko dai ki koma baya ki ceci rayuwarki, ko kuma ki jayayya da ni, ni kuma in miki kisa na wulaƙanci. Lallai ba zan kashe ki ta hanya mai sauƙi ba, tabbas sai na miki kisan da zai zama abin tunawa a tarihinki, a tarihin mummunan kisa na duniya. Kawai sai ni ma na bushe dariya, ƙarshe na haɗe fuska na dakawa aljani Sahibin Nari tsawa ina kumfan baki na ce masa, ƙarya kake yi aljan, lallai idan Azifa ta tunkari wuri to kuwa sam wuya ko azaba, ruwa da iska, ƙunci da tsanani ba sa sa ta koma da baya. Na nuna shi da tsirin takobi na ce masa, to kai ma kana da zaɓi, ko dai ka bar ni in wuce salin alin, ko kuma ka yi jayayya da ni in yi maka kisan gilla, kisan da zai zagaye duniya domin muninsa. Ho ho, ran aljani ya ɓaci ya kwarara ihu ya fusata, wasu cucurin wuta suka riƙa fita a bakunansa, ya nufo ni da wani irin mugun nufi. Kaico, ai ni ma sai na yi ƙomaji na afka masa. Nan fa muka kacame da yaƙi tamkar tsohon abokan gaba. Tabbas aljani Sahibin Nari ya sha mamaki, domin duk da ya kasance yana ƙona ni, to sai da na zame mishi alaƙaƙai, na fitine shi, na kuma addabe shi. A ƙarshe ni nasarar sare hannunsa na hagu, tsananin masifan zafi da zugi sai da ya kwarara ihu a fusace ya kawo min wawura. Ya yi nasarar damƙata ya jijjiga ni, ya sama da ni ya maka da ƙasa ya kurma ihu ya kawo min taka da nufin ya tatsile ni. Na yi gungure gefe ɗaya kafin ya janye ƙafarsa, na yi wani yunƙuri na zabga mara wani bagobirin gatari a ƙafan. Ho ho, ai tuni na fille ƙafar tasa, ya ƙara kwarara ihu wanda baki ɗaya dajin nan sai da ya amsa. Duwatsu suka riƙa fashewa, wuta ta kama, wasu yankuna na dajin suka kama da wuta.
Aljani Sahibin Nari ya dawo hannu ɗaya ƙafa ɗaya, amma saboda masifa da fitina sai ya afka min da wani masifaffen yaƙi tamkar ban mai illa ba. Amma fa sai takura ni ya ƙuntata ni ya gallabe ni, ai tuni ya yayyanke ni a gurare da dama, ya ƙona ni a wasu gurare, tabbas ya jigata ni kuma yana gab da tura ni ƙiyama. Ai sai na motsa na yunƙura na fara sauya salon yaƙi, inda na fara samun galabarsa, na mamaye shi na kafta mar wani wawan sara a wuyansa. Tabbas shaura ƙiris in fille mar kai, amma saboda masifa na aljani Sahibin Nari, bayan kwarma ihu da kururuwa sai da ya cafko ni ya shiga loda min wasu miyagun naushika. Sai da ya farfasa min fuska ya haɗa min jini da majina, sannan ya yi jifa da ni, wata guguwa mai ƙarfi ta sunkuce ni ta yi awon gaba da ni. Tuni na suma a cikin guguwan nan, kawai dai na farka ne na ganni a farkon wannan daji. Ai ko da na tuno irin wutan mazan da na yi da aljanin sanyi Sahibul Bardi da kuma baƙin gumurzun da na yi da aljanin wuta aljani Sahibin Nari, amma ga shi an watso ni farkon dajin, wanda hakan na nufin matuƙar ina so in isa nahiyar Shammace in sha tsamin dare, to sai na sake fuskantar aljani Sahibul Bardi. In na yi nasara a gaba in ƙara gogawa da aljani Sahibin Nari. Raina ya ɓaci, zuciyata ta hangu ta harzuƙa, raina ya ɓaci, kawai sai na taƙarƙare na kwarara ihu, a ƙarshe na fashe da kukan baƙin ciki kamar an tsikare ni da mashi ko an min tsawa, sai na yi shiru na miƙe. Komai ban sa a bakina ba, sakawai na faɗa cikin dajin Salbas. Inda na ƙara arangama da aljanin sanyi muka gwabza yaƙi baki ɗayanmu sai da muka sake suma, na ƙara riga shi farfaɗowa na gaba muka ƙara arangama da aljanin Sahibin Nari muka goga yaƙi na bar shi a sume. Amma kafin ya suma sai da ya nasarar watso ni farkon dajin Salbas. Azifa ta dubi samarin ƙaska ta ce, "Kai ‘'ya'yana, sai da muka yi turmi uku na masifa da aljanun nan amma na kasa wucewa. Duk da duk gazawar mu da su, duk da duk gwabzawar mu da su sai na sumar da su." Ta yi shiru ga barin ba su labari. Sadiqa ta yi gyaran murya ta ce, "Ya Ummu Askandariya, to ina labarin arangamarki da abokin gwabzawarki na uku?" Azifa ta yi wushi ta kurɓi ruwan zuma ta ce, "Sadaukin maza kenan, namiji uban mazaje, Sadauki Nawas bin Hammas kenan, maza maganin maza, dodon aljannu da mutane." Mamaki ya kama samarin Askandariya jin Azifa tana koɗa wani jarumi, abin da tun da suke ba su taɓa ji ba kenan. Shin wannan wani jarumi ne kuma wani irin gumurzu ne suka yi? Kwa ji bayani yanzun nan kuwa. Azifa ta ce, "Ya ku ‘ya'yana, lokacin da na fuskanci cewa idan za mu yi arangama da aljani Sahibin Nari da kuma aljani Sahibul Bardi sau 1000, tabbas sai dai mai kare jini biri jini. Hankalina ya tashi, zuciyata ta yi ƙuna, sai na taƙarƙare na kwarara ihu, sai na murza zoben da ke hannuna, take wani farin hayaƙi ya bayyana, sai wata farar aljana ta fito a cikin hayaƙin. Ta yi sujjada a gare ni tana mai cewa, ya ke Ummu Askandariya, matuƙar fa kina so ki galaba a kan waɗannan aljannu sai kin sha jinin Nasariya. Na dube ta na ce, wace ce Nasariya? Aljanar ce min wata jaririyar aljana ce tana yankin Iskimo, ita da mahaifiyarta a can suke rayuwa. Tabbas matuƙar kika yi nasarar shan jinin wannan jaririya, to ba makawa za ki nasara a kan duk wani maƙiyinki, komai ƙarfinsa kuma komai hatsabibancinsa. Ko da na ji wannan batu sai na miƙe na dubi aljana na ce maza ki kai ni yankin Iskimo domin na farauci Zundiya in ƙwace jaririyarta in tsotse jininta. Take ta sure ni, tafiyar sa'a guda kacal muka yi sai ga mu a dajin Iskimo. Aljana ta sauke ni ta dube ni ta ce, ya ke Ummu Askandariya, ki sani ni iyakata kenan nan. Bana da ikon ƙara gaba, matuƙar kuwa na yi kuskuren matsawa daidai da taku ɗaya to ko mutuwa zan yi. Amma ki sani za ki yi arangama da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ba kya da ikon shiga cikin dajin Iskimo sai kin fuskanci tagwayen zakuna, kin gwabza artabu da su. In kika yi galaba a kansu to za ki samu damar shiga dajin Iskimo. In ko aka samu akasi to a nan tarihinki zai ƙare, domin a tarihin waɗannan tagwayen zakuna mutane biyu ne suka gagare su, jarumin maza Nawas bin Hammas sai Zindiya, wato mahaifiyar jaririya Nasiriya. Na dube ta na ce, ta yaya Zindiya ita da bata da jarumta ta fi ƙarfin waɗannan zakunan, sannan kuma wane ne Sadauki Nawas bin Hammas? Aljana ta ce, da farko dai tun da Zindiya ta sami cikin Nasiriya sai bokaye suka shaida mata cewa Matuƙar tana son rayuwarta da na 'ya'yanta, to ta nemi gurin ɓuya, domin tana ɗauke da cikin wata shu'umar yarinya wanda za ta kasance mai tsananin sa'a da rabo. Tabbas matuƙar ta yi nasarar haihuwar wannan 'yar tata har ta girma, to yarinyar za ta zama gagara-badau a duniya. A dalilin haka ne matsafa da sarakuna da jarumai za su farauci rayuwarta da na abin da za ta haifa. Ko da Zindiya ta ji wannan bayani, sai ta ce da bokanta, to yanzu menene abun yi, kuma ina mafita a gare ni? Bokan nan ya tabbatar mata da cewa matuƙar tana so ta tsira da rayuwarta da kuma abin da za ta haifa, sai dai ta nufi yankin Iskimo, za ta haɗu da wani sadaukin maza, shi ne zai mata jagora zuwa cikin dajin Iskimo. To tun daga wannan rana Zindiya ta nufi yankin Iskimo, sai da ta yi wata 9 a hanya tana tafiya sannan ta isa bakin dajin. Sai da ta yi kwanaki 10 a bakin dajin sai ga Yarima Nawas. Zindiya ta fuskance shi ta mai bayanin cewa tana buƙatan ya wuce da ita cikin dajin Iskimo. Ko da ya ji buƙatanta da matsalolinta, sai ya amince ya wuce da ita ta gaban tagwayen zakuna. Wani abin mamaki, sai zakunan nan suka durƙusa suna kaɗa jelarsu. Aljana ta kalli Azifa ta ce, to kin ji yadda Zindiya ta samu damar shiga dajin Iskimo, kuma a halin yanzu ta haifi Nasariya. Aljana ta cigaba cewa shi ko jarumin maza Nawas wani hatsabibin jarumi ne da ya maida dajin Iskimo tamkar gidansa. Tabbas kullum sai ya shiga ya fito, sun sha yin arangama da tagwayen zakunan nan, amma ga tagwayen zakuna sun gane cewa duk haɗuwa su ke ji a jikinsu. Sai suka haƙura suka saduda, ya kasance duk lokacin da suka gan shi sai kawai su tsuguna suna gaida shi. Azifa ta ce da ‘ya'yana, Azifa ta ce, ya ku ‘ya'yana, ai tun da na gama jin bayani daga bakin aljana sai na murmushi na dube ta na ce, yi tafiyarki, amma ni ba tagwayen zakuna ba, idan da za a taro zakunan duniya a zagaye dajin Iskimo da su, to ba su isa su hana ni shiga dajin ba. Aljana ta ɓace, ni kuma na tunkari dajin danƙari. A ina kusantar dajin nan sai na ji wani gurnani a bayana, da sauri na juya, ai sai na arba da wani murjejen zaki, girmansa ya kai riƙaƙƙen doki, sai wani gurnani yake yi gami da yaƙe haƙora, tsananin girman zakin nan da ƙyar yake juyi, tabɗijam. Ai sai da ɗayan shi ma ya bayyana, girmansu ɗaya kuma kamanninsu ɗaya, babu wani bambanci ko kaɗan. Cikin isa gami da nuna ƙasaita suka zo suka wuce ta gabana, kawai sai suka ja daga a bakin dajin. Suna min wani irin muzurai, suna nuna min alamar in koma. A sai na kurara ihu na dube su na ce, ya ku tagwayen zakuna ‘yan uwan juna, lalle duk da ba kuwa da bakin magana, to kuna da kunnuwan jin magana. To ku yi sani cewa ni na yi niyyar shiga dajin Iskimo domin cikar burina, saboda haka duk wata halitta, mutum ko aljan, tsuntsu ko dabba, matuƙar ta yi ƙoƙarin shiga tsakanina da burina, to sai na kashe shi. Oho! Ai sai kawai zakunan nan suka kalli juna suka yi wani gurnani, kawai sai ɗaya kalle ni ya hangame baki ya karci ƙasa da ƙafarsa ya nufo ni a haukace. Kawai ni ma sai na kurara ihu ne kansa, sai da muka kusa haɗuwa a tare muka daka tsalle muka rungume juna a sama muka cikame da kokawa, inda zakin nan ke ƙoƙarin farke min ƙirji, ni kuma ina ƙoƙarin murɗe masa wuya. Kamar mutum, zakin nan ya sa hannunsa ya gabza min duka a wuya. Sai da na yi katantanwa a sama sannan na faɗo a ƙasa, ya dako tsalle da niyyar danne ni. Tuni na zame na bashi wuri yadda za a gun ɗana. A gun da na kauce cikin zafin nama na sa ƙafa na zaci kan zakin, tsananin azaba sai da ya yi ruri ya kawo min cafka carab, na kama ƙafafunsa na gaba guda biyu na yi wuji-wuji da shi, na yi wurgi da shi ya je ya bugi wata ƙatuwar bishiya. Bishiyar nan ta karye ta kuma danne shi danƙari. Ai sai ɗaya zakin ya yi wani gunji gami da ruri ya fallo a guje yana wani ƙara. Ni ma na yi kansa a fusace. Muna haɗuwa zakin nan ya sa ƙirjinsa ya bangaje ni, tuni na yi wasar a ƙasa inda na ji kamar na karo da giwa. Zakin ya daka tsalle ya danne ni, nan fa muka fara artabu da ƙarfin tsiya na miƙe tare da zakin nan, inda zakin ya girgiza kansa ya gabza min kan a ƙirji. Tsananin azaba sai da na yi aman jini, ya kafta min bakinsa a cinyata yana ƙoƙarin fasa min ƙashi. Tsananin zafi na kwarara ihu na kama haɓar zakin sama da ƙasa da ƙarfin tsiya na ɓara bakin zakin biyu na yi jifa da shi, tabɗijam. To jama'a, a nan za mu dakata a karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi Littafin Yaƙin Duniya, littafi na bakwai na marubuci Ismail.